Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin Yasaniyas nake gabatar muku.
Irfan gyara zama yayi domin ci gaba da labari daga inda ya tsaya. A lokacin da Laila ta shigo gidana, an kwashi bala'i daga ɓangaren matana, domin a ranar da aka kawo Laila, bayan 'yan kai amarya sun tafi ne, matana kowace ta kasa ta tsare tana jiran zuwa na domin ta yi min tatas na auren da na yi ba tare da gaya musu ba. Ashe kafin zuwa na ma sun haɗu a falo sun yi mitin abinsu na za su juya min baya, kuma sun ƙudurta a ransu a yau ba za su bari ne barci mai daɗi ba, dan ba za su bari na keɓance da amarya ba. A nasu shirin kenan. A ranar da ma ka'ida a ɗakin Nuratu nake, shi yasa ta shirya min fulanin. Da na shigo gidan ban san komai akan shirin su ba. A ɓangare na ɓacin ran da na shiga na sanin Laila ce amarya ta yasa ma shef na manta da cewar ashe fa ban sanar musu da zan yi auren ba. Hankali kwance na shigo cikin gidan. Bayan na fakin mota ta na shiga cikin gidan, babban falo na fara sauka, wanda a nan ne akan haɗu da dare a ci abinci, duk da ta falon ne kowace ke shiga ɗakin ta har ɗakin amarya Lailan da dama shine ɗaki na, amma na bar mata. Ɗakin Zinariya na fara shiga, ganin ba kowa a falon. Ko ɗar ban ji ba a ganin yadda na tarar ta cikule tana zaune a kan stool ɗin madubi tana kaɗa ƙafafu, sai jijjiga jiki take yi. Tana gani na ta fara harare harare, wai nan fushi ake da ni. Na zauna ina faɗin, "Mai Zinariya, ya akai? Me akai miki haka na garin ki a ɓace?" Zinaru ta ce, "Kafi kowa sanin me akai a gidan, wato don ka raina mu kai aure amma baka sanar mana ba, kuma auren ma na budurwa wacce mun san dole an yi sa rana na tsayin lokaci, da bazawara ce ma sai mu ce ko cikin lokaci kalilan akai komai. To wallahi ni ba zan yarda da wannan cin fuskar da kake ba. Ka duba daga lokacin da muka yi aure zuwa yanzu ko shekara 5 ban rufa ba, amma ka yi min kishiyoyi har uku, kuma a matsayina na uwar gida a ce ban da matsayin da zaka ringa shawarta ta in zaka yi aure. Ni fa ba hana ka zan yi ba, tunda ai na ga kana bani kuɗin faɗar kishiyar, kuma yanzu ban ajiye komai a gidanka ba." Ya ɗaga mata hannu, "Ya isa ka sarkin yan ƙorafi, me kike so ki tara? Na farko kina da motar hawa, kina da fili, shirin gini kike yi, sannan kuma ba ki rasa na kashewa. Me damuwarki?" Ta gyara zama tana faɗin, "To dan ina da mota ban da gidan kaina me akai? Gashi ba ni da kwakwaran business da za a ce ni ma ina dama da ni. Ga sauran ƙawaye na nan da muka yi school tare da su, daga wacce take zuwa sare-sare Dubai da India, sai wacce ake zuwar mata Kwatano da sauran ƙasashe siyo mata motocin siyarwa, sai masu zuwa sarin gwalagwalai da masu sai da shaddoji da lasalisai. Kai, na shiga uku ne Zainaru, yaushe duniya za ta san da ni ne?" Galala Irfan yana kallonta da mamaki domin ya fahimci lalle Zinariya ba shi take so ba, kuɗinsa take so yanzu. Ita ba ma damuwarta kishiyar da ya mata ba, damuwarta ta daban ce. Don haka sai ya ce mata, "Kin fiye buri da yawa Zinariya, kina hangen waɗanda suka fi ki ba waɗanda kika fi ba." Ta ce masa, "Su fa mazajen su na son su sosai, suna ba su kuɗaɗe a koyaushe, ba kamar kai da sai za ka yi aure kake bani ba." Ta ƙarashe maganar tana share hawaye. Ya jinjina kansa, "Na fahimci ba kya sona, kuɗi na kawai kike so, su kuwa ƙawayenki suna son mazajensu da zuciya ɗaya ne." Ta tare shi da cewar, "Kaf cikin ƙawayena babu wacce take da kishiya sai ni mai kishiyoyi, to me zan tsaya wahala a kanka? Na riga na sallama musu kai. Ni dai na san ina zaman aure ne, gaskiya ina cikin damuwa. In ma za ka yi min maganin abin tun wuri gara kai kafin in shiga wani hali. Na ji, Allah ya huci zuciyar uwar gida. Yanzu me kike son a yi?" Ta gyara zama tare da sakin fuskar ta, "Ni kawai ka saka min jari in fara fita yin business ɗin nan nima, saboda gini nake son in saka yan haya." Ya gyaɗa kansa yana faɗin, "Na ji, zan baki kuɗi masu yawa ki fara kasuwancinki, ba kuma zan hana ki fita ƙasashen baki ma, saboda na san halin ki sarai, ba za ki taɓa ci min amana ba. Ke kam a son kuɗi ne kawai kika fi ƙarfi, in ba a baki ba ki ɗauka a ɓoye." Yana shirin fita daga ɗakin yake faɗin hakan yana dariya abinsa. Ita kuwa daɗi ta jaranta na zai bata kuɗin bata ji komai ba faɗin da yayi tana ɗaukar kuɗi a ɓoye. Ajiyar zuciya ma ta hau saukewa tana kallon bayansa har ya fice. A ɗakin Jana kuwa yana shiga ya tarata da shigar ƙananan kayan, riga da wando sun matse ta, wando iya cinye, riga kuma mai ƙaramin hannu bata rufe cinye ba. Ya zauna kusa da ita yana faɗin, "Wow mai madan, kin yi kyau fa." Ya hau shafa kanta da gashinta da ya sha gyara. Ta turar da hannunsa tana faɗin, "Ni malam kada ka ƙara taɓa ni, ka je ka taɓa waccan yarinyar da aka kawo maka yau, in ba haka ba zaka ga hauka in ka ƙara taɓa jikina." Ya nutsu yana kallonta, ya fahimci kici ke cin ranta, don haka sai ya dariya yana faɗin, "Kwantar da hankalinki mai Jana, wallahi ba son ta nake ba, auren sadaka ne, ban taɓa ma taɓa." "Ƙarya kake Irfan, wallahi ƙarya kake, ni zaka raina hankali ka ce auren sadaka?"
Sadaka kai zaka rantse da Allah ba kai kai kuɗi gidansu ba, ko zaka yi rantsuwa akan baka son ta baka ita akai? Ƙasa ya sako ya saka gwiwarsa biyu a ƙasa yana faɗin, wallahi kin ji na rantse ba son ta nake ba, dan uwan mahaifinta ne ya bani kyautar aurenta, sadaki kawai na biya, ko lefe ban yi ba, ban ma taɓa zuwa sance ba, sai kawo ta akai kawai yau din. Ta yi gatsine tana faɗin, to in ban da jarabar ka me na karɓa aurenta alhalin kana da mata uku a gidanka? Me baka samu a gunmu da har sai ka cike huɗu? Kana yaronka amma ka tara mata huɗu a gidanka. Ya dafa cinyoyinta yana faɗin, ki yi haƙuri mai jana, haka Allah ya kaddara min, dukansu daga ke sai Zinariya ne, na san na aure ku da son raina, amma wallahi duk momi ce ta sa ni a hanyar yin auren su, bani su akai. Ta zabura tana faɗin, har wannan ɗin ma da ta zo yau, ni fa bana son ƙaryar ku ta maza. Haka fa ka ce Nur ma baka ita akai a kuɗin da kake bin mahaifinta bashi ya baka ita, kuma ka ce momi ce ta maka dole. To dan shege ƙarya wannan ma sai ka ce ita ma baka ita akai dan ita ce mara sanin kishin kanta. Irfan ya hau mata rantsa-rantsa yana ce mata da takuran momi a cikin wannan auren. Da ya san abin da Jana za ta ce akan mahaifiyarsa da bai gaya mata hakan dan ya kuɓuta ba. Ai dama gajerun mutane akwai mugunta, in banda muguntar madan gajera me yana na takurawa sai an mana kishiya? Me take nema a yin auren naka? Ita ta ki zaman aure ta zo tana takura mana. Wanke ta da mari ya miƙe tsaye yana nuna ta da yatsa, ki shiga taitayin ki, uwata ba sa'ar ki bace Murjanatu, ban raina naki iyayen ba, baki isa ki raina na hawa in barki ba, akan hakan zan iya sakin ki wallahi. Yana shirin barin ɗakin nata ta sha gabansa da sauri ta kuma wuyar rigarsa tana faɗin, in baka sake ni ba baka cika haifaffen ɗan Salma da Zakar ba Irfan. Wawa kawai da uwarsa ta raina shi bata san darajarsa ba. Ya sake wanke ta da mari saboda ya ji ciwon kalamanta. Ita ma hannu ta saka ta watsa masa a fuska tana faɗin, baka isa ka dake ni ka ci bilis ba. Ya kai mata duka ya shaƙo ta ya haɗa ta da bango yana faɗin, zan iya kashe ki akan mahaifiyata wallahi, idan baki gyara kalamanki akan ta ba zaki ga 'yan garin ku. Jana ta shaƙu ta ji wahala bata sake magana ba da ya sake ta don wurgar ta ma yayi ficewarsa. Tana ta nishi tana faɗin, Allah ya isa na mugu ɗan gajera. A ɗakin Nuratu kuwa da sallama ya shiga ya tarata tana waya, tana ganin shi ta yi saurin kashewa tana amsa sallamarsa tana muzurai. Jikin Irfan ne ya bashi bata da gaskiya amma sai ya share bai bibiyi ko da wa take wayar ba. Ita Nuratu bata nuna masa bacin ranta ba kamar yadda suka shirya dan ta san halinsa tsaf. In ta ce za ta nuna masa bacin rai za ta iya shan najidu tunda Irfan baya son raini. Dan haka sai ta sha alwashin yin nata kisar dan ta hana shi shiga ɗakin amaryarsa akan lokaci. Ta taro shi da kai rairaya ta shige jikinsa tana faɗin, welcome my lovely husband, tun ɗazu ina ta jiran shigowarka, na yi kewarka mijina, daga ɗazu zuwa yanzu har na shiga damuwar yadda yau muka tashi da wani yanayi. Ya zauna a gefen gadonta yana faɗin, wani yanayi kuma? Ta matso dab da shi tana faɗin, yanayin ƙarin aurenka mana, kayi amarya har an kawo ta amma ba mu sani ba. Gaskiya honi baka kyauta mana ba, in ba mu sani ba waye zai sani? Ba fa za mu hana ka ba tunda Ubangiji ya baku ikon yin sama da ukun. Yayi murmushi saboda ta fara faranta masa a sabanin yanda ya shigo mata ransa na masa kuna na abin da Jana ta yi masa. Shi dama baya jin Nuratu akwai iya kalamai, matsalar ta ɗaya da shi dama ta kasa zaman Allah da Annabi da shi ne hangen wasu mazan da take yi alhalin bai rage ta da komai ba. Ta shafo gefen fuskarsa tana faɗin, ni baƙin ciki na ɗaya ne honi. Ya riko hannayenta yana kallon fuskarta da murmushi akan fuskarsa ya ce mata, menene baƙin cikin naki Mainur? Ta yi fari da manyan idanuwanta ta ce, an mini kwana ɗaya a na biyan amarya za ta ƙwace min alhalin ban gaji da kai ba mai honi. Ya yi murmushi ya ce, ai yau ma a nan zan kwana, kada ki damu sai na cike miki kwanakinki. Ta ji ajiyar zuciya tana faɗin, wow, amma na ji daɗi dan wallahi ina matsa da kai mijina, yau na tanade ka da yawa. Ya ce da gaske? Ta ce da gaske mana diya, ka san fa bana maka ƙarya akan yadda nake jin ka a raina da kuma yadda nake jin muguwar sha'awarka. Ya gyaɗa kansa yana faɗin, is okay, a bani abinci. Ta ce a'a, mu je ka fara yin wanka tukunna sai ka zo ka ci abincin. Ta ja hannunsa ta kai shi toilet ta haɗa ruwan wankan har da turaren ƙamshi ta yi masa wanka. Kana suka fito tare, ta zaɓo masa farar jalabiya ta cire masa shawul ɗin ta zura masa rigar bayan ta saka masa gajeren wando. Shi kan binta kawai yake da kallo, tana burge shi wajen iya kulawa da miji. Ta nan kam ta yi musu zarra. Ya ji ina ma ita ce wacce suka yi auren su da ƙauna a cikin matan nasa. Matsalarsa daidai da ita namiji ɗaya baya yi mata daidai sai ta bi wasu mazan, sai dai in zai kwana akan ta shine za su shirya. Shi kuma yana gudun ta zuƙe masa ruwan jikinsa, akan hakan kawai suke samun matsala. Yau kam ta samu abin da take so a gunsa dan kusan kwana suka suna abu ɗaya. Sun murji juna da yake ta saka masa wani maganin ƙarin ƙarfi da kuzari da ƙaruwar sha'awa a cikin lemon da ta haɗa masa. Ta yi hakan ne kuma saboda ta ƙona ran amaryar da aka kawo yau ɗin. Kafin safe fa sau biyar suka yi, kuma kowanne sukan fi awa da rabi. Lalle Nuratu gwarzuwa ce kaf a matansa, ba zaƙwaƙura irin ta. Ita kuwa amarya tana can cikin tashin hankali domin saboda yadda ta fahimci a gidan wanda take. Tun a gidan mominsa ta shiga halin tashin hankali, duk da ta ga momin bata nuna mata komai ba, amma fa ta ga razani akan fuskar momin. Bata ƙara tabbatarwa Irfan ne mijinta ba sai da ta ganta a gidan an shigar ta ɗakin da aka ce nata ne. Bayan an kawo ta sun watse, ta cire gyale ta zo ta tsaya gaban hotonsa da yake kafa a jikin bango tana ƙare masa kallo. Tabbas Allah ya hukunta.
Sai ta auri Irfan, gashi ta zo hannunsa cikin sauƙi, ta san kam sai ta Allah, daga shi har mahaifiyarsa ta shiga komar su. Hawaye ta ji ya sirnano mata na nadamar abin da ta aikata musu. Gashi yanzu ya zama mijinta, ta san sai ta Allah, dole ne ta nakalci yadda za ta zauna da shi. Ta kuma yi haƙuri, ta koma ta zauna akan gadonta tana nazarin yadda za ta tarbe shi. Ta san yanzu ya zama big boy, ya zama mai hali, ga mata har huɗu, ai dole ne ta kwantar da kai, saboda tun a ganin da ta yi masa Abuja ta ji zuciyarta ta rusuna da shi. Haka ta kwana da takaicin rashin ganin mijinta, don koda zai hukunci akan ta ai za ta so ta gan shi. Lalle ta yarda za ta fuskanci hukunci ne daga gurin Irfan mai zafi. Da safe ma bata sa shi a ido ba, sai wajen 10 safe ta ji ana kwankwasa mata ƙofa. Ta yi zaton shine, sai da ta je ga ƙofar tana mai faduwar gaba sai ta ga matarsa Nuratu a tsaye tana mata kallon banza. Kana ta ce mata, "Amarya, ki fito a mahaɗa domin mu karya, wannan sako ne daga oga." Kafin Laila ta yi magana tuna har Nuratu ta yi gaba tana kaɗa ɗuwai ɗinta. Ita ma Laila binta ta yi a baya domin ta je kiran ogan. A babban dining table suke dukansu, Zinariya tana gefen ogan, sai oganniya Jana da take zaune a gefensa ita ma ta cikule tana jin zafin Irfan a zuciyarta na faɗan da suka yi jiya bata huce ba. Shi ko baya ta ita, wayarsa yake ta lallatsawa yana chat da abokansa na yanda suke masa tsiyar waye aure ba su sani ba, bai kyauta musu ba. Ban haƙuri kawai yake ta tura musu. Har Nuratu ta zauna tana faɗin, "Husband, ga amarya ta fito, a fara breakfast ɗin nan please. Ka ajiye wayar, ni fa yunwa nake ji, na tashi ciki na a rarake." Zinariya ta kai kallonta kan Nuratu da take maganar tana firirita, ta san da wata manufa ta faɗi hakan, wato tana nufin ita ta kwana da miji sun sassaƙi juna an mata yasa a ciki. Ta harare ta a zuciyarta tana faɗin, "Mayyar maza ke namiji ya dama." Ita kuwa Jana dama Nur gwanar ta ce, saboda yadda take son ta take muradinta, don haka komai ta ma burge ta take yi. Ita dai amarya na tsaye ta kasa zama, ga kujera empty kusa da Jana amma ta kasa zama, wata shakkar Janar ce ta shige ta. Sai da Zinariya ta ce mata, "Ke kuwa ki zauna mana, kin tsaya mana niƙiƙam aka." Jana ta galla wa Zinariya harara tana faɗin, "Da kin barta a tsayen ai zai fi mata hakan. Da alamun tsoho yayi aikin dogari ko kuma yayi gadi ne." Hararar da Irfan ya watsa mata ne ya tsaida ta, ta shiru, ta ƙasa da idonta tana murguɗa masa baki. Sai yanzu ta ƙara gaskata lamarin, lalle Irfan yana son Laila, ya aure ta kenan. Ƙarya yake da zai ce bashi ita akai, tun da gashi ya harare ta dan ta yi wa amarya tsiya. Zama Laila ta yi a sanye tana gaida su, suka amsa dukansu amma banda Jana da ogan danko dagowa har lokacin bai ba. Har aka gama cin abincin babu wanda ya ƙara cewa ufan dai, sai Jana ce ma da ta ƙware tana shan shayi ta miƙe ta bargun tana mitar wai kuruwar ta kur in ma baƙuwar mai ya ce. Kai jama'a, Jana ɗan rigima ce. Ita dai Laila binta ta yi da kallo tana nazarin halayya ta Jana, da alamar ta fi su kishi. To ko dai ita ce uwar gidan, ta tambayi zuciyarta. Sai da suka tashi kaf suka bar ta a gun ta iya sakewa ta karya, da ta gama ta nufi ɗakinta. A hakan ta kasance a ɗakinta a ranar sukuku da ita, tunanin halin da ta kasance ya cika mata rai. Tabbas a farkon da kawunta ya ce ya sama mata mijin aure, ta yi murna da aka ce mijin nata mai kuɗi ne, saboda tana son ta auri mai hali. Lallai sai da ta shigo gidan Irfan ta tabbatar ta tafka babban kure da bata yi binciken waye mijin nata ba, da ba za ta taɓa shigowa ba, dan ta san sai sun ɗauki fansar abin shi da mahaifiyarsa. Gashi a yanzu tana jin wata soyayya Irfan tana dawo mata. Dama can ba wai ta daina son shi ba ne, shi ɗan ne ya ribace ta da kuma son kuɗi irin nata da ta biye son abin duniyar da daɗi yake bata. Ga dai kuɗi ta samu a gun daɗi, ta siya wa iyayenta gida, yanzu haka mahaifiyarta a gidanta take, ta yi wa mahaifinta hidima kafin ya rasu, dan ita ce ta ringa ɗaukar nauyinsa na kwanciya da ya asibiti. Sai dai ta so ta yi aure amma samarin babu wanda ya fito, da ta yi magana aure sai su daina zuwa. Dadi ko dama ya gaya mata ma ba zai iya aurenta ba, akan hakan suke yawan faɗa da shi. Shi kuwa ya san iyayensa ba za su bar shi ba, duk da a lokacin mahaifinsa mutumin kirki ya rasu sai masifafiyar mahaifiyarsa. Ana kan hakan ta daina ganin daɗin ma kwata-kwata, ko wai da bata ji. Kusan wata guda tana cikin wani hali na rashin makama, sai ga batun kawun akan ya sama mata mijin, shi yasa ba jira ta amince da ta ji yana da rufin asiri mijin. Sai ana gab da bikin nata nema ta ji labarin wai yan kidnapping ne suka ɗauke Alhaji Zakari, shi yasa ba ta ganin sa ba ta jin sa a bakin abokinsa ta ji wannan labarin. Hakan ne ya sanya zuciyarta ta karye, ta shiga nadama da alhinin rashin ganin Alhaji Zakarin. Ta share hawayenta ta yi juyi akan gadonta tana hasko irin abin da Irfan da Momi za su yi mata na ɗaukar fansar abin da ta yi musu. Jin kwankwasa ƙofar da ake ne ya saka ta ta tashi zumbur ta nufi ƙofar tana faɗin, "Waye?" Eh, jin shiru ya saka ta buɗe, ta yi zaton ko ogan nema. Tana buɗewa ta ga Zinariya tana mata murmushi, ta ce mata, "Sannu amarya." Laila ta yi murmushi ta ce, "Yau sannu anti." Zinariya ta ce mata, "Ki fito, oga na son ganin mu gaba ɗaya a falon." To, ta ce mata, kana ta biyo bayanta. Yana kan kujera, one seater, remote ne a hannunsa yana canza tasha. Nur na kusa da shi. Laila ta zauna tana mai gaida shi, bai kalle ta ba ya amsa. Zinariya ma ta zauna a kusa da shi. Ba wanda ya magana a cikin su sai kallon Nur yayi ya ce mata, "Ki je ki kira min Jana, ki ce mata idan ta ƙara minti 5."
5 bata fito ba, wallahi zan biyo bayanta, kuma jikinta ne zai gaya mata in nazo. Nur ta miƙe ta nufi ɗakin Jana don kai saƙo. Tana tura ɗakin ta ji ya buɗe. A kwance ta tarar ta tsaya a kanta tana faɗin, "Ya aka yi, Anti Jana, baki da lafiya ne?" Jana ta tashi zaune tana ma Nur wani kallo mai kashe zuciya, ta riƙo hannun Nur ta zaunar da ita a bakin gadon tana faɗin, "My Nur, ina cikin wani hali." Nur ta dafa ƙirji tana faɗin, "Me ya faru?" Jana ta ce, "Sha'awa ta yi min yawa, kuma sha'awar wallahi ta kice, ki taimaka min. Dama tunaninki nake ta yi kika shigo, ko romance ne mu ringa yi a ɓoye, wallahi zan rufa miki asiri. A duk fita da kike gun maza, ni zan iya kawo miki wanda zai ringa gamsar da ke in har kika bani haɗin kai." Diya ta kashe wa Nur ido tana turo ƙirji, dama yar shimice a jikinta, ƙirjinta ya fito. Jikin Nur ya hautsi ma ta ce, "Ke ni fa bana les, ki rufa min asiri, harkar nan tafi kowace harkar haɗari da zunubi, kuma tafi daɗi da ɗebe kewa ba." Jana ta faɗa tana farfara idanuwanta. Nur ta ce, "Na ji, amma ki ajiye maganar nan ma yi ta a gaba. Yanzu oga ne aiko ni in kira ki, kuma ya ce in baki fito nan da mintuna ba wallahi zai zo ya ɗauki mataki a kanki." Jana ta ce, "To sai me zai yi banda duka na? Ai na riga na ƙuna tuni." Nur ta kama hanyar fita tana faɗin, "Ni dai na tafi, kiya fito in kin ga dama." A falo aka haɗu kaf ɗin su. Irfan ya gyaran murya ya fara da kafa musu doka da kuma shimfiɗa musu abin da zai iya yi a lamarinsu na kwana ɗaiɗai zai ringa musu. Haka kuma mai girki ita za ta ringa buɗe masa ƙofa idan ya kai dare a waje. Sannan kuma ya ce bin ɗaki zai ringa yi, zai kuma fara kwanan yau a ɗakin uwar gida Zinariya. Ya nuna Zinariya yana faɗin, "Ke Zinaru, ke ce uwar gida kafin na auri kowace a cikin su, ke ce kika fi kowa sanin halina da abin da nake so da wanda bana so. Don haka ko bana nan ki kasance mai musu karatu akan halayyata dan kar a saba min, kuma kada wacce ta shiga ɗakin can da na ware a matsayin nawa, saboda ana min ɗauke ɗauke. Duk wacce na kama tana min ɗauke ɗauke, wallahi rabuwa zan yi da ita har abada. Dan haka mai girki ce za ta shiga ɗaki na. Ni nawa kwana ne kawai a ɗakin kowace, amma dole ne mai girki ta shiga ta gyara min ɗaki, kuma a kiyaye taɓa min abu in ban ba da uzuri na ba." Zinaru ta hau gyaɗa kanta alamun gamsuwa. Haka ya nuna Jana ya ce mata, "Ke ce mace ta biyu da aure a gidan nan, ke ma ina so ki kiyaye wasu abubuwan da nake kallo a kanki, ki kiyaye kawo min ƙawaye, bana so kada in ƙara ganin wata ta zo gidan nan da sunan ƙawarki ce, na hana." Ta yi masa banza tana yatsa na fuska. Haka ya dubi Nur ya ce mata, "Ke kuma kin fi kowa fita unguwa, daga yau na kansu dai duk inda zaki je tare zamu je, ni zan ringa kai ki in bana nan a hakura, ban kuma yarda a ce wani namiji ya zo gidan nan a matsayin dan uwanki ba, na kansu le fita yawo ko unguwa, fatan kin gane." Nur ta yi dimmu, lalle Irfan ya kawo mata tsaiko a cikin harkarta. Gashi a satin nan sun yi da wani ciyaman za su haɗu a wani hotel, zai shaƙa mata kuɗi. A niyyar ta ma ta ce ma Irfan za ta je ƙauyen su biki, sai ta je ta yi kwana 5 a can da ciyaman, ta san komai zai zo mata zamzam. To amma tun da ya ce hakan za ta samu mafita, dole ta haɗa kai da Jana, tunda ta ga ita 'yar ta kife ce, ba ta tsoronsa, kuma tana da idea sosai, ta san za ta taimaka mata. Irfan ya juyo kan Laila domin ita ma ya rattaba mata nata dokar. Ita kuwa kafin ma ya buɗe bakinsa ya maganar har hantar cikinta ta kaɗa. Mu je zuwa.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.